Gaskiya ne, wannan magana ta ɗauki hankalin mutane da yawan gaske waɗanda sun rasa ta cewa daga dai ganin ƙasar musulmai ce, yanki na musulmai, kuma a zagi annabinsu, kuma shugabannin musulman nan su hito su ta faɗin albarkacin bakinsu cewa bai cancanta ba, bai kamata a yi haka ba. Tare da cewa kuma an sani irin wannan yanki na Sokoto da Zamfara da Kebbi da Katsina da Neja da Kaduna yanki ne waɗanda 'yan ta'adda sun mai katutu, sun riƙe dazuzzuka, sun riƙe wasu ƙauyuka, sun riƙe wasu garuruwa, wanda manyan shugabannin nan masu hitowa yanzu na irin waɗannan batutuwa sun kasa cewa komai a kai, wanda ba mu san menene dalilin yin haka ɗin ba. Domin ta al'umma ta wannan yanki namu na Zamfara da kuma ƙasa tamu ta Sokoto suna cin karensu ba babbaka, wanda ba kuma wanda ya ce musu kan haka. Al'ummar musulmai na wannan yanki suna cikin halin ƙaƙa-ni-kayi, musamman a yau wannan Juma'a ta ranar Juma'a da ake ciki. Na duk inda ka je majalisar mutanen musulmai sai ka iske batutuwan da ake kenan ake tattaunawa a kan shi. Don haka mai kallon mu da sauraron mu, kai ƙoƙarin wannan bidiyon ka kai ƙarshe ka domin ka ga abubuwa da ke cikin al'ajabi da ke cikin wannan labarin da kuma abubuwan da ke faruwa a wannan yanki namu, a wannan ƙasa tamu. Domin ƙasa ce da ya kamata shugabannin su yi shiga cikin lamarin musulmi, 'yan uwansu musulmai, abin da ya ci musu tuwo a ƙwarya, su ma su faɗi albarkacin bakin su ko su hana da ƙarfinsu da damarsu da Allah ya ba su. Sai ka iske lamarin ba haka yake ba. Ana amfani da dama a lokacin da aka cewa za a kyautata ma Yahudawan yamma, za a ja da su daɗi, za su huta, za su ji daɗin lamarin. Ɗan uwa, bai kamata ba a ce ƙasa irin ta Najeriya, ga yawan al'umma, ga yawan musulmai, a ce idan aka taɓa kahiri guda, da musulman da kahiran kowane hankalin shi ya tashi. Amma a duk lokacin da aka taɓa wani musulmi ko wasu musulmai, sai ka iske shiru kake ji, amma an shirka da dusa, ba wani abu da ke faruwa a kansu. A wannan rana ta Juma'a, rana ce wadda ya kamata musulmai su fito suna ambatan annabinsu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, musamman a lokacin sallar Juma'a ko bayan sallar Juma'a. Amma sai ka samu al'umma a irin yau suna ta tace tace akan wani kahira guda da aka kashe a garin Sokoto kan ta ci mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda abu ne wanda ya kamata al'umma su mai da hankalinsu a kai, su ga cewa musulunci shine abin mafaɗa, shi kamata a shiga mafaɗa, musamman an taɓa annabinka, ka na musulmi, ya kamata ka yi dole ka fito ka ɓata lokacinka da zufanka da ƙarfinka ga cewa ka kawo kariya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ka ji abun al'ajabi, abun mamaki, wayanda ya kamata su ba annabi kariya su ne an naka ba kahirai kariya, ba dan komai ba, dan tsoron miyar su kar ta kuccike musu. Ɗan uwa masu girma, mai da hankali ga addinin musulunci irin wannan ƙarni da wannan zamani namu dole ne. Idan ko ba haka ba, to ya nuna tamkar mu ma muna munafurci musuluncin namu ne. In har za a taɓa annabi, wani shugaba ya hito yana maganar banza akan an taɓa annabi, to menene ya kamata a taɓa a hito a yi faɗa a kan shi? Daidai lokacin da an bi ka gidanka an kashe, an bi ka masallatayya an kashe, an bi ka ƙauyuka an tarwatsa an ƙwace, an isko mace an mata fyaɗe, an kashe mijinta, an ɗauke mata ɗiya, an kashe mata babban ɗanta, kai ta'addanci ba wanda ba a yi ba. Shugabannin nan suna ji suna kallo. Amma yanzu an taɓa mace guda, 'yar kahira, ɗiyar kahirai, amma dukkan musulmai hankalinsu ya tashi, tamkar an yi wani abin da bai da kyawu na ƙasa ko an taɓa wata doka ta ƙasa. Al'ummar musulmai, dole mu shiga taitayin mu cikin wannan, mu ba da hankalinmu game da abin da ya shafi addini. Ko ba komai, a matsayinka na musulmi, addini ya kamata ka ba kariya, ba kahirci ba ko duniyanci ba. Da fatan Allah ya sa za ku bi mu sau a kafa cikin wannan TV, Gatan Marayu TV, domin ku ji abin da ke faruwa da ra'ayoyin al'umma daban-daban da za mu ji game da wannan lamari da ke afkuwa a wannan ƙasa tamu, musamman a wannan jiha tamu ta Sokoto. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man wala. Dan uwa ma kalam da sauraron, barkamu da lokaci mai albarka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau a wannan mambari mai albarka na Gatan Marayu TV, muna nuna baƙin cikin mu, damuwar mu ne ga al'ummar musulmi, musamman a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, abin da ke faruwa ga 'yan uwan Sokoto, inda wata kahira maƙiya Allah azzaluma ta zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin baƙin ciki, abin damuwa, wai shugabannin mu na wannan ƙasa sun fito suna ta maganganu iri-iri daban-daban da ƙasofa da ma abin da ba a yi ba akan wannan kariya ga wannan kahira azzaluma. Wannan tasha ta Gatan Marayu TV tana nuna baƙin cikinta ga dukkanin wannan abu da ke faruwa, kuma lalle ba za mu taɓa yadda ba a zagi Annabi mu zauna kurum mu yi shiru da bakunan mu. Wannan ba za ta taɓu ba. Za mu faɗi albarkacin bakin mu sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wuce kan wallasa da wani ko wata tsinanna za ta buɗe baki ta furta wata kalma, mummunar kalma zuwa gare shi, al'ummar musulmai mu yi shiru, wannan ba zai yi ba. A kowane lokaci za mu fitar da bidiyo na nuna tofin Allah tsine da duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mun ba da jininmu da rayuwarmu sai yadda ta ƙare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin abin da ke cikin duniya da abin da ya fi duniya da abin da ke cikinta. Ashe ko ya fi da wata ɗaya kahira ko uban kahira. Don haka muna kira da murya, idan ba ka isa, idan ba ta isa ba, ka isa muna ita zuwa ga shugaban nan wannan ƙasa tamu. Idan mutum ba zai iya kariyar martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a matsayin shi na musulmi, ya kan bakinsa. Wannan shine abin da ya fi. Malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, musamman malamanmu na jihar Sokoto da suka fito suka kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka nuna martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka nuna shine jagoran musulmi a duniya, suna tare da duk wanda ke son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba sa goyon bayan duk wanda ke kin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mai girman rawaninsa, ko mai kuma girman kujerarsa a siyasa ko a gidansa ko a ƙasarsa. Yawwa, masu kallon da sauraron mu a wannan channel, ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing, za ku ji batutuwa daban-daban a cikin wannan bayanin, musamman a wannan rana ta Juma'a da muke ciki, inda malamai sun yi hudubobi daban-daban. Za ku ji wasu daga cikin malaman. Salamu alaikum warahmatullah.
Mataki na musamman wanda ya kamata a ce a ɗauka daga duk wanda ya yi zagi ko ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ko matsayi ne ko mi girma ne, muddin mutum ya kuskura ko da ganganci mutum ya yi ɓatanci ga Annabi, kamata ya mai hukunci a kashe shi, wanda kisa ya tabbata gare shi.
A ƙasar mu
abun da ya yi kisa ma kamata a yi ga wanda ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hukunci sun kamata ya yi daidai, kuma haka shi addacewa.
Akwai a ƙasar mu akwai doka, akwai 'yan sanda da jami'an tsaro mafi kusa, civil service da sauransu. Bai kamata a ce an kai su can an tsare ta ba, a yi musu hukunci a kan shari'a?
Wannan yanzu ba amfani da shari'a musulunci, ana amfani da constitution. Constitution in ma shi ma akwai inda ya dan shigo da addinin musulunci ana iya. Yanzu da an ƙyale ta ba mata hukunci ba, ya zama na cewa ma'aikata su haka mata a maimakon su ɗauki mataki, to daga lokacin za a yi ƙoƙari a je a ruhe magana. A yanzu misali abin da ya faru kwanaki a garin Kano, akwai wani wanda yake da nafin wata yarinya mai suna Hanifa, wanda ya kashe ta kuma ya binne gawarta a cikin ƙasa, kuma an gano an tabbatar lalle tabbas a farko ya ansa da hinai na cewa lalle ya kashe ta yan, amma daga baya kuma aka jirkitar da magana, kuma aka canza magana. Yanzu gaba ɗaya an ban ma labarin wanda har shari'a an ce ai bai kamata a ce wai a ƙyale ta wai sai hukuma ta ɗauki mataki, saboda ba za ta ɗauki mataki.
Idan na fahimci ka kenan, su hukuma ba kamata a ce su yi to su yi Allah wadai da abubuwan da ke faruwa a wannan makaranta ba.
Lalle tabbas malam, wannan kuskure ne, kuma duk wanda ya yi inkari ko kuma wani jayayya akan wannan hukuncin, ni ina ganin cewa wannan ba ma musulmi kirki ba ne. Na ji manya-manya suna taituwa suna Allah wadda wai har da wani wanda aka ce sarkin Sokoto. Duk wannan ba za mu ƙara kira ne sarkin musulmi, bai ma cancanci a kira shi sarki.
Musulmi ba. Duk musulmin kirki wanda ya ansa kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa inkari akan wannan hukunci da an kai ba. Amma ana samun su shugabanni suna hita suna Allah waddan, wai har suna ƙoƙarin wacce wai a zo a kama wai suka yi wannan hukuncin. To mu kuma mun hito mun yi magana a kai, in za a kama mu, in ma za a yi wani abu, mu mun tsaya ga addinin musulunci, kuma addinin musulunci shine fiyayyen addini wanda ba za a karɓi wani addini ba ranar tashin kiyama sai shi. Kuma za mu yi gudu ko ba za mu yi gudu ko ja da baya ba akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za mu tsaya daren dam wanda sai mun kwato ma kanmu incin kanmu a matsayin mu na musulmai kuma musulunci.
Yanzu me zaka ce game da ita uwayen wayannan yara danginta suka yi suka ce su ma suna son su hitar da nasu jinin yar uwarsu za su yi an so shiga sauran musulmai? Kana ganin abun bai zai zama abun fitina da tashin hankali ba ga wayannan jihohi namu inda ana zama musulmi da kahirai a wuri guda?
Wanda wannan ne uwaye ta dole za su yi alhini ko kuma na rashin ta, kuma idan suka hito suna ƙoƙarin dole sai ma su a hita iskan su mana. Idan ma suka nuna cewa su ma za su yi wani abu wanda makamancin nata, su ma a saukan musu da haddin kisa. Wannan shine dacewa, ba ma a tsaya ma a saurari ɗumumuwan su ba. Wanda idan suka yi yunkurin maya wani abu, su ma a kashe su kawai a wuce wuri.
Da a ce gaban ka aka za a kashe ta, za ka iya ɗauko dutse ko ice ka ɗora mata, kai ma da kowa buge ta, kai ma za ka yi haka?
Kwarai ku malam, da a ce gabana ina nan ne, da zan samu dama in fi kowa ba da gudunmawa wurin kisan nata, da sai na yi ƙoƙari na yi wannan ne.
Yayi, masha Allah, mun gode, mun gode. Malam Aminu dan zamani, muna barka da yau lokaci mai albarka, da fatan dai kana cin ƙoshin lafiya. Malam Aminu, muna so mu tattauna da kai ne akan abin da ya shafi abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa tamu, musamman a jihar Sokoto, inda wata babban makaranta da 'yan makaranta wata hatsaniya ta tashi na wata kahira da ta zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa musulmai suka mata ca har suka mata dukan Allah isa, suka kashe ta, suka ƙone gawarta, wanda wannan ya sa shugabannin jihar ƙasar mu ta Najeriya suna ta azama da sauransu, sun tashi suna ta maganganu daban-daban akan wannan baiwa Allah. Malami, zaka ci akan ta?
Alhamdulillah, da farko dai kamar da ka faɗi, suna na Aminu Suleiman na zamani. Gaskiya abin da sun kai, ko da a ce ni ne ina wurin a tare da su, gaskiya haka za mu aikata. Ba za mu kashe ta ko da wani. In ma akwai abin da ya kisa kan taɓa Annabi Muhammadu, to wallahi Kowa ya taɓa Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wai a ce ita da aka ba, ko da a ce wani ɗaya ne daga cikin musulmi ya yi haka, wallahi ko shi ne za mu saukar mashi da haddi. Sannan da kuma shugabannin mu abin da suka faɗi yau sun ƙara nuna mana, sun tabbatar mana cewa su ba musulmai ba ne na gari, ko ba irin waɗanda ya kamata ba ne a ce ma a bari suna jagoranta al'umma. Wanga abun ban takaici ne, abun ban haushi a ce wai irin ƙasar mu Najeriya da aka kira ƙasa ta addinin musulunci, ko ma musamman ma a ce na arewacin Najeriya irin jihar Zamfara da Sokoto da ma dai sauransu, wai a ce ana samun irin waɗanga a ciki. Kuma har idan ma an gudanar da irin wanga hukuncin, har su hito su nuna wai rashin jin daɗin su, wai da an kashe ta suna alawantai, wasu jahilai daga cikin su suna hitowa suna kira mai alawantai. Yanzu mu diba irin musulman da ake kashe jihar Zamfara da Sokoto da Katsina da ma sauran jihohi na arewacin Najeriya. An zo ana ta kashe musulmi ba ji ba gani, amma sun ja baki sun shiru. Amma yau saboda an kashe wagga kahuran la'anannen Allah, wai kowane zai ɗauko bakin shi wai ya wuce wai alawadai da wanga abu da yawa. To mi suka so mu? Wallahi ba ita ba, ko su da ɗaya daga cikin su wani zai hito ga hili ya kar abin da ta yi, wallahi abin da ya kisa ma za mu yi mashi.
Malam Aminu, kana ganin cewa su kamar sun ɗauki wannan bayanai da shugabannin ne ke yi saboda kamar su 'yan makaranta sun ɗauki hukunci a hannu, wanda kuma a dokar Najeriya bai kamata a ɗauki hukunci a hannu ba, duk abin da aka ma a bai shugabanni ne da 'yan sanda su yi aikin su.
To ai Najeriya ce ta riga ta lalace, ko in ce su manyan 'yan siyasa sun riga sun ɓata ta da cin hanci da rashawa. Yau ko da wannan yarinyar kama ta aka yi, wai aka ce a je a kai ta wajen hukuma a gudanar mata da hukunci. Ba wani hukunci da za a mata, kawai dai za a ma mutane wasa da hankali ne, ƙarshe dai a watsar da abun a rasa inda aka kama. To ni in dai irin wannan abun ne kawai ƙara mu mu zartar da hukunci da hannun mu.
A Malam Aminu, shugaban sarkin musulmi na Sokoto ya hito ya yi Allah wadai da wannan abin da ke faruwa da wasu gwamnoni namu. Me za ka ce game da wannan?
To gaskiya shi sarkin musulmi mutum ma ne wanda muke kyautata ma zato. Don haka irin wanga abun da ya ba dacewa ba ce, ba kima ba ce. Ba irin shi an daidai a ce wai sai yanzu da hitowa wai ya yi Allah wadai na an kashe wata kahura ba. Kuma ita ma an kashe ta ne a bisa haddi na ta aikata abun da ba daidai ba, don ya zama masu ishara guda. Kyau ya hito duk kashe-kashen musulmin da aka yi ta ko'ina Jihohinmu daban-daban na arewacin Najeriya bai hito ya yi magana ba, ya alawadai, sai yanzu an kashe wata kahura guda nan ne Allah. Wanda abun ci baya ne, abun ban takaici, abun jan haushi ne. Da ya ce wai sarkin musulmi ya shirya to wai ya alawadai. Ai kyau ma ya to jinjina ma waɗannan ɗaliban waɗanda suka kashe ta. Dai ya zama ma sauran kahurai ishara waɗanda abun ke ba su shawa don su kwana cikin shiri.
Idan na fahimce ka, Malam Aminu, kenan da Facebook da YouTube da zaka shiga da ka ga mutane na ta maganganu daban-daban akan wannan abin da ke faruwa ga wannan yarinyar na suna tohen Allah ne da kuma abin da matakin da aka ɗauka bai yi ba. Kenan kana kai baka goyon bayan wannan kenan.
A gaskiya ni ba ina ma goyon bayan ɗaliban na, Allah ya musu albarka waɗanda suka kashe ta. In ma akwai abin da ya kisa da sun mata ni lalle da sun biya.
To ai Malam Aminu, mun gode, mun gode. Malam Muktar, gashi muna tare da kai a cikin wannan shago naka. Mai girma barista, a barka karon lokaci mai albarka. Mai girma barista, muna tambayar ka ne game da abubuwan da ke ta faruwa a wannan jiha, a wannan ƙasa tamu, musamman a jihar nan tamu ta Sokoto. Na daga abin da ke faruwa na 'yan makaranta sun samu wata yarinya sun kashe akan ta zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malam mai girma barista, me zaka ce hala?
Gaskiya a wannan abu da ya faru, gaskiya na ji daɗi sosai, don saboda gaskiya wa'inda ke wayannan abubuwan so da yawa suna wannan abubuwan suna ta faruwa, hukuma ba ta ɗaukan mataki, sai dai kawai da an kai ma hukuma kawai sai dai a rufe, kuma bayan kwana 2 kuma a sako mutum kawai ba tare da ɗauki mataki ba. An maida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar ba bakin komi ba. To mu gaskiya wannan abun da aka yi, gaskiya mun ji daɗi sosai, don saboda kuma idan aka duba jihar Zamfara da kuma Katsina da Kaduna, ana ta kashe-kashen mutane, manyan mu ba su magana akai-akai, amma kuma wannan mace kahira la'anallen Allah ta zo ta zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An zo akan zagin da ta mashi ba a tsaya aka binciki ya abin da yake ba, kawai an zo ana ta ca akan cewa ai students sun zo sun kashe ta ba libala. Alhali kuma duk abin da mutum mai ilimi zai tsaya ya duba, an san ba za su tsaya su yi abu kan rashin tunani ba, za su yi abu kan ƙa'ida.
To ba a ga cewa rashin kasancewar sun ɗauki doka a hannu wannan yasa shugabanni suka hito suna ta musu mai da raddi da sauran abin da suka yi bai kamata ba?
To ai so da yawa ko da a ce ta yi ne ba kan abun nan ba, misali so da yawa akan yi wanga abun na ta faruwa sai zo 'yan siyasa su laɓa kansu kada kujerunsu can kudanci su hito takara a ƙi zaɓen su, shi yasa suka hitowa da zaran wani abu ya faru zo suna ba su kariya. Sannan su da yawa mu mukan je kudancin Najeriya mu zo suna ta muna walakanci, suna kashe mu, suna mana abubuwan da bai kamata ba. Alhali kuma su da akwai kahirai a arewacin Najeriya, idan mun gama za a musu walakanci ba za mu bari ba. Amma kuma ya za su zo kuma mu ba mu takura musu, ba musu komai, amma kuma har su kai ga taɓa annabin Allah wanda kowa ya san matsayin shi, amma suna abu na ɗin shi.
Kenan na fahimce ka, a matsayinka na matashi, da a ce kai ne a shugaban wannan makaranta, abin da yaran nan suka yi kenan ya yi daidai.
A yayi daidai gaskiya, don ko ni ne gaskiya a gabana ta furta wannan ba kashi ba gaskiya, idan abun da ya kashi gaskiya zan iya aiwata mata gaskiya.
Ya yi, mun gode. Wannan shine abubuwan da ke faruwa a cikin wannan jiha tamu. Mai gida, barka da yau.
Yawa, barka da Wallahi alhamdulillah.
Ya lamura, mai gida? Mai gida, mi sunanka?
Sunana Zaharaddini Bello Sauti Jihadi.
Zaharaddini Bello Sauti Jihadi, me zaka ce mana game da abin da ke faruwa na wannan jiha tamu na an kashe wata kahira akan ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kana jin YouTube da sauransu duka sun hito suna ta bayanai akai. Me zaka ce game da kai naka ra'ayi? Shin abin da suka yi daidai ko hukuma ce kamata a ce an bar ma aikin ta?